Ciki ruwa ma muna tare a nan gidan ya taɓa cinye mu. Jama'a dai suka taimaka mana aka ɗan gyaggyara shi dai har yanzu muna zaune.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdul Gaya, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Hafsa Yahaya.
Hajiya Hafsa Mama kai. An kira mu an ce kuna buƙatar taimako, shine muka tattaki muka zo, shine nake so ki faɗa al'umma me yake damun ki kuma wane irin taimako kike nema a wurin al'umma.
To, ina neman taimako gun al'umma wanda Allah ya taimakawa ya taimaka mana ga yanayin dai da muke zaune. Mijina ƙaramin ƙarfi gare shi, ga yara tara. Ga gidanmu kuma yadda muke ciki ruwa ma muna tare a nan gidan ya taɓa cinye mu. Jama'a dai suka taimaka mana aka ɗan gyaggyara shi dai har yanzu muna zaune. Ga sana'a babu, ga yara, ga makaranta. Yawwa, to mijina ƙaramin ƙarfi gare shi, aikin gidan bulo yake. Muna neman taimako ga wanda Allah ya taimaka mana.
Kuna wanne unguwar?
Muna Sauna.
Ok, Sauna, ko Sauna ina kenan?
Sauna B.
Ok. Kuma na ji labarin cewa akwai wani abu ma da ya taɓa so ya faru da ɗiyarki ko?
Eh.
Me ya faru?
Wani ta ita Fatin bata da lafiya ne wallahi.
Eh.
Wallahi ta gamu da wannan mutanen ɓoye ne, muna ta fama da ita dai, gashi nan dai har yanzu dai.
To yaran manya ne ko ƙanana?
Eh to, da 'yar shekara 18 da 'yar shekara 17.
To, al'ummar musulmi, kun ga irin halin da take ciki, tana buƙatar taimako. A gidan da suke zaune ta ce ruwa ma ya taɓa ma kusan cinye su, mutane suka tattaru dai Allah ya taimaka. Ga yanayin gidan da suke ciki, ɗaki biyu ne kuma tana da yara takwas, mijinta ba shi da ƙarfi. Al'ummar musulmi suna neman taimako, duk wanda yake da niyyar taimaka musu akwai account number. Allah Ubangiji ya taimaka mana gaba ɗaya. Mun gode.